Ka san abin da ya kawo ka, kwanan ka nawa wurin jami'an tsaro?
Wata na 6.
Watan ka 6. Da laihin me aka kama ka?
Laihin ina mu'amala da 'yan bandit.
Ya?
Laihin ina mu'amala da 'yan bandit.
To me ya kai ka mu'amala da su?
Ranka ya daɗe, da Allah ka min afuwa in yi magana da kai. Amma akwai maganar da da ni so a ce personal ce da ni da kai, saboda zai yi wahala ta yaɗu cikin duniya.
A don me?
Rayuwata. A taimake ni dai ranka ya daɗe, zan yi bayani da kai yanzu wannan na jarida. Kuma ina son yin magana da kai personal, don Allah ka taimake ni. Ko da
Me ya kai ka cikin wannan hidimar?
Wallahi ranka ya daɗe, ni ba ina hidima ba ne da su. Abinda ake tuhuma ta da shi tun 2019, billahi lazi la ilaha illa huwa, abinda suke yanzu wallahi ba da ni suke yi ba.
Eh, na yanzu ba, amma wancan kayi.
Wancan lokaci.
Ai saura duk suna nan aji. Wayanda an ka kama su ɗan gwaggo da sauransu duk suna.
Ban san shi ba ne. Wallahi Nura ɗaya na sani cikin su.
To me ya tsakaninka da Nura?
Nura abokina ne tun 2009 nake tare da shi. Mun yi karatu dan ba wata makaranta ta allo, nan ne karatu, makarantar marigayi Malam Audu. Nan na san Malam Nura, ana ce mishi Nura. Wallahi, wallahi, duk mu'amala ta da shi ban san yana harkar bandit ba. Abinda na san yana yi, yana harkar giwa, yana zuwa gero, masara, yana saidawa nan Zaria Giwa. Sana'ar da na san shi da ita.
To sai mu tafi.
So lokacin da tafiya ta tafiya 2019 lokacin, abu guda na sani ya tambaye ni a duniya wanda ya yi involvement ina cikin wannan issue din. Lokacin ya je Mami Market, na same shi a Mami Market a lokacin. Na je na karɓi mashin ɗin shi, sai wannan ya zo wurin Alhaji Yusuf. Sai muka gaisa da Alhaji Yusuf ɗin.
Ka je ka ɗauko man record da SSS suka yi nashi a ofis yana nan. Da record na bidiyo ɗin shi da tambayoyi ne da duka abin da ya faɗa. Okay, yana jin ka.
To daga nan a Mami Market sai muka gaisa da Alhaji Yusuf.
Yes, father.
Ranka ya daɗe.
Ina da record.
Na sani ranka ya daɗe. Ana son ba ka.
Ina son ka faɗa min gaskiya. Ai, ka daɗe a ni ce aka kawo ka.
Eh, na sani.
Ina son ka faɗa min gaskiya. Ba ka ganin kana wani zagaye don abin da sun ka tambaye ka ina da shi.
Ba
In kuma ka so in maida ka Abuja ta wajen su fine. Sai in sa su maida ka Abuja wajen su. Okay, tell me what happened.
Abinda na masu bayani ne shine nake maka bayani.
Yi mun kawai direct abin da kai musu bayani.
Ba abinda na masu bayani, na ce musu a unguwar Gwaza muka haɗu da shi. Na same shi wurin, na karɓi mashin ɗin shi, sai na tarar da Alhaji Yusuf ya zo wurin. At that time sai muka gaisa da Alhaji Yusuf, sai ya ce man na san shi. Sai na ce mashi eh na san shi. Ai ƙanin Dauda ne. Sai ya ce ma yana da kuɗi sosai, yana zuwa da motoci daban-daban wurin ga. Sai na ce mishi Dauda Lawan.
wallahi. Dauda?
Sai na ce mishi wallahi ƙanin shi ne. Sai muka bar magana nan. An daɗe wurin 3 months. Rannan sai yake tambaya ta ma ta waya. 2019 ɗin sai yake ce mana Allah na san gidan wannan ƙanin Dauda ɗin nan, ce mishi wallahi ban san gidan shi ba. Sai ce mai Allah ya san gidan, sai ce bari zan bincika maka gidan shi. All and all abun da ne da shi kenan. Wallahi an yi 6 months lokacin da ke daɗe. Ranar sai ya kira ni ranar wani Saturday ne. Na zan an dawo ɗaurin aure ma da magariba. Na yi wanka zan je wani, sai ya ce man da Allah in hito bakin Sterling Bank na kasuwar Kanawa. Zan kai shi gidan wannan Alhaji Yusuf. Sai na ce mishi to wallahi, wallahi Allah ne shaiduna. A lokacin ban san me zai faru ba, Allah ya sani. Da na zo bakin Sterling Bank na faka da mashin, sai ga ya sun zo cikin wata Golf ja. Allah ne shaiduna, Allah ya sani. Sai ce min shigo mu tafi. Da na shigo, billahi lazi la ilaha illa huwa, wanda yake tare da su ban san me ya hannunsu ba. Suna yin sanye da malum-malum guda biyu, wannan na nan, wannan na nan. Sai aka ni zanna tsakiya, kawai muka zo gada biyu, muna zuwa sai na ce mishi kaga gidan shi nan. Kawai sai aka dawo da ni wurin gidan Mahiru suka aje ni, sai ya ce min in jira shi. Ina ta satin ina ma a nan bakin gidan Mahiru. Allah ya sani. Can sai ga sun zo da mota. At that time suna zuwa suka yi parking mota, sai ce in shigo, in shigo, sai na shiga mota. Ina shiga sai na ga an ɗaure mutum ido haka kuma da aka ɗaure mutum ido. Wallahi ba su faɗa min me za su faru ba a lokacin. Da muka zo tun nan wurin wannan FMC, ce da Allah su aje ni a nan. Sai ce a'a, ya kusa ga wannan ɗin 'yan sanda na masallacin Umar Kano. Mun ce can yaron aje ni, ce mishi a'a. Muna kawo ranar unguwar Gwaza, nan suka aje ni suka wuce. Na rantse da Allah a lokacin ban san abin da ya faru ba. Sai dai da mu ya wuce da dare nace mishi ranka ya daɗe an kai haka. Sai ce min babu ruwana, ba magana ta bace. The next day ni ne mu haɗu da shi ma ya ƙi bari mu haɗu da shi. Wallahi sai da aka yi one week sannan ya bari mu gan shi. Hankali na tashi, inda na je ana hira gashi gashi gashi, sai in ga ana ta bincike, sai in ga kamar za a gane. Na dame shi ran nan, na ce mishi da Allah me ya faru, sai ce min kuɗi suke so su samu. In ban da hannu cikin abun nan, in kama baki na in shiru. In ya ji magana ga wani wallahi ya kashe ni. Sai ni shiru a lokacin ban sake magana ba. Sai ma na bar garin na je Sokoto. An daɗe ran nan sai ya ce man An kawo musu miliyan 2. Wallahi abin da ya bani 190 cikin kuɗin. After that, daga baya ya ce man na ji ba a sako Alhaji Yusuf, na kira shi na ce mishi an ce ba a sako mutumin nan ba yanzu, da Allah ku taimake ni. Sai ce man an ce za a ƙaro musu wasu kuɗi ne, bari an ƙaro musu za su sake shi, ba abin da zai samu shi. After that ya so bani ya ce an kawo musu miliyan 1, that is 7 million kenan, abin da ya faɗa min kenan. Sai bani 350,000, ya ce man ga su. Na rantse da Allah ranka a lokacin ban sake mu'amala da shi ba sosai, tsoron shi ma nake saboda na gansu da bindiga. Abinda ma ya haɗa ni da shi, bari in gaya ma abin da ya sa suka ma wannan shirin, suka ce an yi kaza, an yi kaza din nan. In ka bincika nan bayan King Fahd, akwai lokacin da aka zo aka harbe wasu 'yan banga a wurin su biyu. Ka bincika a jami'an tsaro, an san da wannan abin da ya faru. Wallahi ni suka biyo za su kashe ni. Allah ne shi na ni suka biyo za su kashe ni. A lokacin ban ma zama garin nan. Abin da ya faru, bancin ya bani wa'annan kuɗin mun raba sha ba ruwana da shi. Wata rana ya ari kuɗi gare ni naira 150,000, bai bani ba. Na yi niyyar bani, bai bani ba. Ya zo ce in kama mishi haya dan ba zai yi amarya, bai son matar ta sani. Ya bani kuɗi, sai na gudu da kuɗi. Ka ji abin da adawa ta da shi. Suka yi nema na kamar su kashe ni, wallahi ba su gani ba. Na gudu. Da suka zo nan
Kai ma kai mai sata kenan.
Sata wayo mana ke.
Ka je mai sata.
Ya ci min kuɗi ne, ni ma na ci mishi kuɗi. Zambayan man cikin aminci, ni ma na rama. Shine abin da ya sa na tabiya ta. In ka bincika a nan ranka za ka ji an gaya ma akwai abin da ya faru lokacin nan bayan.
Ya haɗa ka da hotunan 'yan mata, hotuna da SIM card, SIM card da mun ka samu a gidanka?
Hotunan 'yan mata ne ke?
Hotuna da aka samu har da result ɗinka ta WAEC da sauransu da aka ta gidanka ba a same ka ba, da SIM card, SIM card da hotuna da yawa duk za a
To abinda annan ina da SIM card, amma ba layuka ba ne cikin kai.
Allah.
Ranka ya kawo shi a makarya.
Muna da result ɗin duk abin da kai.
Na sani ranka.
Ruhin asirin ka, ka faɗa mun gaskiya, shi yasa na sa aka kawo ka. Dan jiha ta kake, ina son in ji gaskiya al'amarin abin da ya faru.
Shine nake gaya ma, ai babu tambaya.
In ko ba haka ba, sai in sa ka koma can wurin SSS can su ci gaba da binciken su.
Ranka ya kawo shi a makarya ne. Na san alheri ya sa ka sa aka.
Sai in sa a kai ka can, ka koma can yanzu a mai da kai Abuja.
A ranka ya
Wallahi zan sa a mai da kai Abuja. To ka gaya mun. To me ya haɗa ka da su? To me yasa kake ta gudu?
Abin da ya sa nake ta gudu, fine, ranka ya, a lokacin da abun ya faru, tsakanina da Allah, duk wanda ya gaya masa ya ce ana nema na a kashe ni, kuma sai na ji maganar idan nake tunanin abun lokacin da duk ana kisan, wallahi ina Gusau, amma gudu ba. Ko da aka kama shi duk na san an kama shi ai, amma ban gudu ba.
Da aka yi magana da mahaifiyarka, ta riga ta sai ta faɗa mata ce ka taya ka?
Mama ta ba ta gaya min ba.
Wa gaya ma?
Wallahi ba mata ta gaya min.
Wa gaya ma?
Da sister ta muka yi magana da nake bi, ta gaya min cewa ga abin da yake faruwa. Na san an kama su inda an kama su, ina kuma Gusau da ne na cikin azumi ne a yanke.
To me ya haɗa ka da wannan tsohon uban Sanusi sarkin dawaki?
Na rantse da girman Allah, Allah ne shaiduna, in ni na sa aka ɗauki Alhaji Bala ga da Allah ya bani ikon ɗaga wannan, wallahi ban da hannu cikin wannan abu. Wallahi ranka ya, a lokacin da aka kama mata, ka bincika ka ji, na ta neman mutanen dajin kan in san ma ina yake saboda a sako mata, na san ba ta da lafiya. A duniya ba wanda nake so kamar uwata. Komai na samu mamata nake ma, ban da gatan da ya wuce mamata. Babana ya rasu, ban da gatan da ya wuce uwata. Na son ta da komai duniya, in zan mutu kan da ba zan damu ba.
To da aka kama ta,
Na ta process in tai in samu.
Da aka kama ta,
Eh.
Wannan ya je belinta, me ya haɗinka da shi?
Wa?
Wannan, me sunan shi? Ahmadu Almajir.
Wan uwata ne, ubansu guda da mamata.
Me mahaɗinka da shi? Shi Ahmadu Almajir.
Eh, wan uwata ne, ubansu guda. Shi ne babban yayan su gidansu.
To me?
Ahmadu Almajir.
Shi ami?
Shi awon mamata, ubansu guda. Shi ne namiji na farko a gidansu.
A gidansu?
Eh.
Shi Ahmadu Almajir?
Eh.
So kawun ka ne?
Eh, ubana ne.
Ya gaya maka ana neman ka?
Na ma san ana nema na ranka.
Shi ya faɗa maka?
Ba mu yi magana shi ba gaskiya. Tun da abu ya faru ban yi waya da shi ba. Ai wayoyi na duka kashe suke.
Sai dai da mamanka.
Eh, ko mamata ban yi waya da ita ba gaskiya lokacin. Sai dai da sister ta nake magana kuma through WhatsApp. Ban kunna waya ta tsakanin da Allah.
Me ke kai ka Kano lokacin?
Kano can nake kasuwanci.
Kasuwancin me?
Ina harkar waya a nan Farm Center.
To me yasa ka gudu daga Kano?
Ba a Kano aka kama ni ranka yi.
Kafin ka ai ka tai daga Kano ka tai Katsina ko?
Eh, na je Katsina sosai. Lokacin hankali na ba kwance yake ba.
Da mun ka bi ka daga Kano sai ka yo Katsina. Daga Katsina kuma da ka samu labari ka koma ka wuce ka tafi Kano ka tafi Abuja.
Eh, duk an yi haka. Injiniya suruki na ne, yashi nake neman aure. Kan yashi ma yanzu ban aure ba.
Allah, wannan duka ba wannan duk muna da wannan, ai duk za mu haɗa ka da kai da su. Wanda na yi bayanin ai suna nan. Za mu haɗa ka da su wanda sun ka ce kai ka ba su target. Mun samu hoto kusan 26 na maza da mata gidanka. Za mu kawo maka hotunan ka gani tare da result ɗinka ta makaranta. Ka san duk nan gida ka bar su?
Eh, duk suna nan gida.
Ba gidan ka bar su ba?
Eh, gida na bar su.
Da ka bar su, da mi da mi ka bar su a gida?
Da kayana.
Su mi su mi, ba hotuna a ciki?
A na san akwai hotuna, amma ba zan iya kawo ma wannan yi hoto da wannan hoto ne da in
Ka san da akwai hoton 'yan mata kala daban-daban ko?
Hoton 'yan mata dai. Sai dai in gidanmu ba a da hoton mata tsakanin da Allah. Sai dai maybe tun da baka san 'yan gidanmu ba, amma in za a kawo su zan ce ma wannan ga
Ai duk za a kama su da SIM card ɗin, da SIM card da kai amfani da su, packs na SIM card.
Eh, packs ne, in ka duba yawancin su duk welcome back ne.
Guda nawa?
Wallahi ban san ko guda nawa ba. Amma wallahi
SIM card da mun ka samu gida ne sun kai 26.
Eh, amma ranka in ka duba yawancin su, rabin su duk welcome back ne.
Rabi.
Main layukan za ka ga data sim ne. Za ka ga ba layi cikin, sai dai sim card ɗin. Zan sayi data sim, in na gama amfani da shi sai in yadda.
To, okay, duk anya, me yasa kake gudu to in ka san kana da gaskiya?
Abin da yasa nake gudu, ranka dai, ai ita hukuma abun tsoro ce.
Shi ne ka shi sa gudu?
Gudun da nake yi, wallahi ba wai ina gudu ba ne dan ba zan dawo ba. Ai ko a lokacin ina shigowa Zamfara. Ina shigowa Gusau.
To yanzu duk abin da ka yi mani, yanzu ga su suna gani, a kawo duka interview da SS ta yi ma. Idan da rubutun da ka yi ga SSS.
Eh, tabbas. In ya saba ma wannan abu, hukuncin da ya kamata a yi Amma wannan bayanin da na ma shi na musu, Allah ya sani.
Ai maka, ai maka.
Sun mun bidiyo, sun rubuta, sun yi bincike duk da baka tunani. Dan a Najeriya ban tunanin akwai jami'an tsaro irin DSS, ban taɓa tunanin da su duniya. Dan duk wayoyin da ni ba ma before wannan abun.
A ni baka ina faɗa masu ba?
Duk sun ɗauko ma record ɗin wayina, abu ya ban mamaki. Wayar da ni sama da shekara 7, 8, sun ma record ɗin. Kuma in za ka ji record ɗin, babu inda aka ji ina magana da 'yan bandit kan su yi kaza, su yi kaza. Babu wannan wuri. Tsakani da Allah babu. Banda wannan lokaci ni ban yi mu'amalar bandit da shi ba, tsakani da Allah ne. Duk wannan da aka kama, wallahi ba wanda na sani cikin su. In ba ga bidiyo da na gan su ana nunawa ba, na diba na gani. Amma Nura shi tabbas har gidan shi na sani, nan da ba yake, abokina ne. Ba zan yi ƙarya ba.
Yana ina yanzu?
Nura ban da labarin inda yake gaskiya. Amma na san yana kan jami'an tsaro. Ban da labarin shi.
To shi ya faɗi cewa da abubuwan da aka yi kai ka ba su target.
Eh, to ranka dai ba zan yi musu ba, saboda na gaya ma ga abun da tsakanin da shi.
A taƙaice ka ba shi target.
Na taɓa nuna mai gidan Alhaji Yusuf.
Ka taɓa ba shi target.
Amma ranka dai bai gaya man cewa ga abin da zai yi ba, tsakani da Allah.
Shin ka ba shi target?
Bai gaya ma abin da ce zai yi ba, tsakani da Allah.
To kuma aka ba kuɗi ka karɓa?
Ka ji ba ko can abin da suka gaya maka.
A'a.
Ka karɓi kuɗi ba
Tun harko ma da ka gane cewa sun yi abun, don me baka kai su ga jami'an tsaro ba?
Kuma ka san da ɗoka ce aka yi, aka kirawo shi ka ce mashi don mi Za a yi haka?
za a yi ma haka? Ko baka sanar jami'an tsaro ba?
Ka san lokacin da ka ce don mi za a yi haka, ai ba a ba kuɗi ba.
Tabbas ba.
To amma da aka ce ma za a kawo kuɗi kuma aka ɗauko kuɗi aka ba ka karɓa.
Abin da ya kawo matsalar
Mi ka yi a haka?
Eh, na yi kuskure babba. Shine babban abin da nake ji matsu.
Ok, to ka je wannan. Bayan an baka kuɗin again, ka ƙara tambayar su ba a sake shi ba, sun ka ce ma mi?
Labari na ji bai hito ba.
Sai ka ce musu, sun ka ce ma kuma za a ƙaro kuɗi.
suka ce mun sun
Da aka ƙaro kuɗi kuma aka baka, ka amsa?
Na amsa tabbas ranka.
To mi ka yi?
Abin ma ƙarya.
To mi ka yi?
Ban kyauta ba, na zalunci.
Eh?
Ban kyauta ba, na zalunci.
Kidnapping kai.
Kidnapping. So okay, yanzu in nace ka kidnapping na yi kure?
Ba kai kure ba.
Eh?
Ba kai ba, gaskiya.
In nace kana haɗa kai da 'yan ta'adda na yi kure?
Ba kai ba.
Eh?
Ba kai ba.
To an ce an ce Amadu Dibona, an ce Amadu Almajir ya baka kuɗi lokacin da ka gudu zuwa Kano.
Amma Amadu Almajir? Wallahi bai ma sani ba. Tsakanin da Allah. Wanda ya gaya maka na ya mishi ƙazafi. Amma Amadu Almajir bai ma sa
Ƙanan dai mahaifiyarka, wan mahaifiyarka.
Wan uwata ne.